Siyama, akwai matsala fa.
To, matsala wace irin matsala kenan?
Gabana ne ke faɗuwa.
Faɗuwar gaba, akan me?
Wallahi ni ma dai ban san dalili ba.
To kaga, ka gaggauta tafiya.
Fitacce matsala fa.
Matsalar me?
Da gaskiya na ta tafi?
Eh, haka ina ta gaya mu.
Ta jima da fita?
Gaskiya ba ta jima ba, because shigowa na kenan ina ta ce min fitar ta kenan.
To gaskiya ba zan tafi yanzu ba.
To sai yaushe?
Sai dan an jima kaɗan.
Ni ma da zan fi son hakan.
Zuciyata ce ta kasa gamsuwa da in fita a wannan lokacin.
To saboda me?
Gani nake kaman wani abu zai iya faruwa ne.
To yanzu wanne ka zaɓa, tafiyan ko zama?
Na fi son in tafi gaskiya.
To shikenan, biyo ni.
Kin san me zai? Ki fara zuwa ki duba mana hanya. Idan dai kika ga babu wata matsala sai in sa kai, amma gaskiya tsoro nake ji.
Kaga, ba wata matsala, mu je kawai, ko da a ce wani ya ganka wurin inna kawai ka zo ka gaishe ta, ko kai ba sarkinta ba ne.
Oya, let's go.
To ai ka tsaya dan gyara gadon ku, it's too rough.
Me ma aka yi wanda wahalar da na sha yau? Ba abin da aka yi, wahala ce kawai da.
Hajiya Inna. Na'am. Bari na zo na ɗora abinci kafin ki fara min ƙorafin yunwa kike ji.
Ai ne ba zan yi ƙorafi ba. Ko ki ɗora abinci da wuri, ko ba ki ɗora abinci da wuri ba. Yunwa cikin ki ma kaɗai ta ishe ki wallahi. Ni na ruwa nan.
Ni da ma na san yanzu ba kya so na kuma baki damu da ni ba, kuma ko ƙaunata ma ba kya yi.
Allah sarki. Haba Azumi. Yaya zan ce ba na ƙaunarki? Wa gare ni a kusa da ni wanda zai ƙaunace ni ko in ƙaunace shi banda ke, Azumi? In kika ga ba a ƙaunaci mutum ba, to halinsa ne ba shi ba.
Ba komai, ki ci gaba da nuna min rashin kulawa.
Azumi. Ya zan nuna miki rashin kulawa kuwa gare ni a kusa da ni kamar ke? Azumi.
Ina.
Ina kuma zaki? Na ji kina tafiya.
Ba inda zan je, zan je ƙofar gida ne kawai na leƙa na dawo.
To, shikenan. Kin ga, Azumi. Idan kin ga mai goro ko mai alewa, kina ji? Ki taho min da shi.
To ina.
Allah dai Ubangiji ya sa dai in yi sa'a ki samo min gora. Saboda ni na riga na san shiriri take yanzu.
To yanzu ya za a yi?
Zan je in ɗauko mota ta ne.
To sai yaushe kenan?
Kawai mu yi waya.
Yeah.
Bye.
Wane ne?
Hajiya Inna.
Au. Azumi. Yaya kan naki?
Na yi sauƙi.
Da sauƙi? To kin so maganin dai ko?
Na siyo.
Ba Azumi. Daga tafiya sayan magani sai ka ce an aiki bawa garinsu. Eh? Azumi.
Na'am inna.
Ina maganin?
Na siyo, yana ɗaki.
To, an gaya miki yadda za ki rinka sha ko?
Eh, sun gaya min.
Haba Azumi. Hannatu ta zo gidan nan wala ta jira ki, ta jira ki. Ta gaji da jiran ki ta tafiyar ta gida.
Ni fa ina na ce miki daina ce min Azumi.
A'a. To, ya zan rinka ce da ke?
Siyama.
To ban iya cewa Samama din ba. Ban iya ba. Azumin shi na iya. Samama din ban iya cewa ba. Ga wanda na iya.
To ai sai inda To ba sai inda na ansawa ba.
Azumi. Aba Azumi na.
Ya za ki daina amsa sunan nan in na gaya maki, ki rinka amsawa, kin ji? Ai abin da ya sa kika ga na damu da nake ta kiran ki azumi azumi azumi. Da azumi fa aka haife ki. Kin san kwa falalar da ke cikin watan azumi aka haife ka a ciki. Yanzu ke ba kya son falala?
Ni dai in kina ce min azumi zan daina ansawa.
Au, ba kya son falala azumin da Allah ya kawo ki lokacin azumi? Ko ba kya son falala?
Ina so inna.
Yawwa,
To inna, ina da tambaya dai.
To, azumi.
Wai shin duk wanda ya rayu a duniya sai ya ɗanɗana zafin soyayya ne?
Azumi kenan. Eh mana, daga mace har namiji dole ne sai ya ɗanɗana ɗacin soyayya da daɗinta.
To a zamaninku ya kuka jure ƙiyayyar da samarinku suke muku har izuwa lokacin aure?
Azumi, ai mu a lokacinmu biyayya ita ce ta kori soyayya mu.
Ta yaya?
Abin da ya sa mu a da abin da iyayenmu suke so mu ma shi muke so. Azumi, albishirinki.
Inna?
To ni ɗin nan lokacin da aka yi min aure ban ma san mijin ba. Sai dai na gani ana ta gude-gude ana ta dafa abinci wai an ɗaura min aure. Aka kai ni gidan mijina ne zama na luƙui. Ba ba mm. Haka shi ma mijin da aka kai ki gurinsa ko da baya son ki haka zai zauna da ke ya karɓe ki hannu biyu. Kin san mace ta ƙwarai ita take kan juya tunanin mijinta in dai macen. Azumi, ko ba kya ji na ne?
Ina jin ki inna.
To in dai macen ta ƙwarai ce, ni nake gaya miki wannan.
Ta yaya inna?
Yawwa azumi, in dai har za ki sarrafa tunaninsa to za ki iya juya mai komai nashi. Kin san shi namiji kamar raƙumi da akala ne. Kina biyayya a gurinsa to haka zai rinƙa binki. Wallahi ba zai kauce ba. Amma in kika yi wantagarare da shi, shi ma sai wantagarare da ke. Wallahi.
Wai me ke damun ki na Hasina na ganki a haka?
Wai tambaya ta ma kake me ke damuna?
To ai dole in tambaye ki domin ban saba ganin ki a cikin wannan yanayin ba.
Ka ɓata min rai, ai dole zaka gani raina a ɓaci.
To mene miki?
Irin wannan abin da kake, ni shi yake damuna.
To tambayar kawai?
Kai min laifi, amma wai ka nuna kwata-kwata ma baka ma mai ka san ma ka yi min laifin ba.
To yanzu dai gaya min me laifi mene miki?
Yanda kake nuna kamar baka yi min komai ba, ni shine yake damuna.
Ni dai na san ban miki komai ba. To dan me zan ce na miki wani abu?
Kai min laifi kuma ka zo kana tuhumata, ya abin ba zai dame ni ba.
To ya isa yanzu dai gaya min mene miki, me yake faruwa, mene miki?
Ok, ba lallaɓa ni ma za ka yi ba, ka bani haƙuri? So kake in tsaya in gaya maka laifinka, in ci gaba da damuwa kenan.
Yanzu Hasina, fi sabilillahi kike so in miki?
Babu.
Na ce ki gaya min, kin ki gaya min, to ya kike so in yi Hasina?
Na kira ka a waya kuma ta yi ringin, amma baka fikin ba, kuma da ka baya maimakon ka biyo kiran baka kira ni ba.
Na kira ki ta ki shiga, sai kira nake bana sami ki.
Baka dace da ƙarya ba, saboda kana yi har na gane.
Hasina, yanzu ni ne maƙaryaci?
A'a, ni ban ce ba.
Thank you, na gode.
Har yanzu ban ji komai daga gare ka ba a kar maganar mu.
Har yanzu magana tana raina. Har yanzu ina tattauna magana.
Idan dai har tana ranka, ai bai kamata ka ɗauki lokaci har zuwa yanzu ba.
Hasina, kin san yin tunani yana da kyau ko?
Wannan maganar ba ta buƙatar wani tunani.
To saboda me?
Saboda rufin asirinmu ni da kai. A'a, dakata. Kamata yi a ce ka fi ni zumuɗi akan wannan al'amari.
Haba Hasina, kin san irin wannan al'amarin ai baya buƙatar gaggawa ko?
Lukman, wai me kake nufi ne?
To amma ke bai kika fahimta?
Duk abin da kake nufi.
Kin ga, to yanzu yi min bayanin abin da kike nufi.
Na fahimci ba ka son auren nan.
In dai haka ne baki fahimce ni ba, ina so mu bi komai a sannu.
Daga haka kaga sai ka gudu kenan ko?
Haba Hasina, na gudu na je ina kuma?
Oho, Kai ka sani wannan kuma.
Haba Hasina, me yasa ba za ki fahimce ni ba?
Kana nufin lokacin da na ɓata a kanka ya tafi a banza? Da kuɗin da na kashe a kanka duk su tafi a banza kenan? Lokacin da na ɓata a kanka kana nufin in yi asara kenan? Duk na san halin da kake ciki. Lukman, Siyama kake so. Lukman, ba zan hana ka aure ta ba. Amma ka sani idan ka dage sai ka aure ta, wallahi sai na tona muku asiri.
Kinga Hasina, dan Allah ki yi haƙuri, yau yau ɗin nan zan je in samu mahaifiyata akan wannan magana.
Aisha, ni fa har yanzu abin da kika faɗa min yana min yawo a rai.
Dan me zaki bari ya miki yawo a rai? Bayan da na gaya miki baki yadda ba.
Ai dole ya min yawo a rai saboda ban hangi wata hanya da mijina zai nemi ƙanwata ba. Dan girman Allah kada ki kashe min aure.
Rai dai, ni kin ga tafiyata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma.
Yanzu ba nake zancen ka a raina.
Amma dai Allah ya sa dai lafiya.
A dama ba wani abu ne. Kawun ka sun je sun tambayo auren nan. Wallahi iyayenta sun amince, sun ce a zo kawai. Sun yadda da komai da komai.
Amma yaushe suka je?
Jiya. Jiya suka je da yamma. Wallahi sun mana dattako mutanen. Wallahi.
Umma, mun shiga ciki.
Eh, gara ka shiga kan. Saboda wata murna ta fi gaban a yi ta a gaba na, je ka cikin. Ai na san farin ciki ne ya cika maka zuciya. Kai na nan cikin farin cikin nake. Allah ya nuna mu wannan rana, ai dole ne in wa Allah godiya. A'a, da an yi bikin kuma shi ke nan ka ji ana cewa ga yan jikoki nan. Wallahi abun ba wuya.
Amana dai guda ce, wasu sun
Zuciyata Siyama take so, ita take ƙauna, ita zan aura.
Sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci
Ga Hasina kuma ta zo min da wata magana ta daban.
Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance, duk daɗin kwatance.
Ta yaya zan gaya Umma na fasa auren Siyama, Hasina zan aura?
Azumi!
Na'am inna.
Au.
Nani?
Azumi.
Na'am inna.
Ina za ki yanzu?
Ba ko ina inna, zan ɗora girki ne.
Dan Allah dan Annabi, ‘yar uwarki tana son ganin ki. Dan Allah ki je.
Lafiya?
To koma menene, in kika je ba sai ki je ba? Azumi?
Ni fa na san halinta inna.
Wata irin hali ne kuma da ita? Kai da ɗan uwanka kenan ba zai neme ka ba. Azumi. Akwai abin zama a nan ne?
Ban shimfiɗa ba tukunna inna, saboda na ga rana. Mu koma ciki, in rana ta ɗan sauka kin ga sai in fito da ke ko?
To amma Azumi.
Na'am.
Ki je fa.
To inna.
Eh, ki je gidan. Eh.
Ya ake ciki, Usman?
Kuma yanda ake ciki ake za a tambaya kai da za ka yi aure.
To Usman, kawai dan zan yi aure kuma shikenan sai me?
Lukman, akwai matsala.
Matsala kuma?
Matsala babba ma kuwa.
To wannan wace iriyar matsala ce?
Yarinyar nan da za ka aura, gabaki ɗaya ka bi ka zira mata ido, abin da ranta ya ga dama take so ta yi kawai shi take yi. Gaba ɗaya ka zira mata ido. Anya Usman, ba aurenta kawai za ka yi ba, kana son ta kuwa?
Kaga Usman, me ya kuma faru da ita?
Akan alaƙar su mana da ita da mijin yayarta. Gabaki ɗaya fa yanzu gaba ɗaya in ma wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu yanzu ba, nan gaba fa wani abu zai iya shiga tsakaninsu.
Gaskiya ne. Wannan babban matsala ce kuma a yaushe wannan abin yana damuna.
Baya damun ka, dan da yana damun ka da tuntuni ka gaggauta ɗaukan mataki akan haka.
To amma In ban da rashin hankali da dabbanci, ai wannan ƙazanta ne ka dinga bibiyar ƙanwar matarka.
Ba laifinsa ba ne ba. Da bata ba shi fuska ba, babu yadda za a yi haka ta faru a tsakaninsu da ita.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda.
Siyama, wai yaushe za ki yi hankali ne? Kullum girma kike kina ƙara cin ƙasa?
Me kuma na yi?
Kin ci mutuncin kanki, kin wulaƙanta kanki, kin wofantar da kanki. Ke ko tsoron Allah ba kya ji? Anya ku kina tsoron haɗuwa da azabar Allah?
Haba Hannatu, shawara ya kamata ki rinƙa bata, ba irin waɗannan mugayen kalaman ki rinƙa jifanta da su ba. Dan Allah ki daina.
Haƙƙinta a kaina yake, dole in mata faɗa. Duk abin da kika shuka shi za ki girba da hannunki.
Hannatu, dan Allah ki daina mata irin wannan faɗa. Ya haka wai?
‘Yar uwata ce, ba na yi mata mummunan fata. Sai dai kawai Allah ya shirye min ke.
Amin. Da haka kike mata addu'a, da tuni Ubangiji ya anshi addu'ar ki ya shirye ta, amma ki ta saka abu a ranki babu daɗi. Dan Allah ki daina, kin ji baby?
Kamar yadda take aikata komai a bayana, haka makomarta take a bayyane idan bata tuba ba.
Na fahimci wannan faɗan da kike min fa kamar kina sha'awan tsine min ne ko?
Ba tsine miki nake so na yi ba, ba kuma mummunan kalma nake so in faɗa miki ba. Kawai fata na Allah Ubangiji ya shirya min ke.
Kin ji magana baby. Addu'a ita ce makamin mumini, ki rinƙa yi mata addu'a. Allah ya shirya ta shine fatan mu. Hannatu, da Allah tashi mu je saboda in je in ajiye ki asibitin nan wuce office.
Siyama, kin ci amanar iyayenmu, kin ci amanata, ke kanki kin ci amanar kanki. Ki gaggauta tuba kafin mutuwa ta riske ki. Idan ku kika mutu a haka, akwai babbar matsala.
Loka Hannatu, shirya fa ta Allah ce. Idan ya so ya shirye ta yanzu yanzu a nan gurin sai ya shirye ta.
Idan ban yi wa yarinyar nan faɗa ba waye zai mata? Kana kallo fa kaka makauniya ce. Ita kanta bata kula da kaka ba ballantana ta kula da kanta. Wannan wace irin rayuwa ce?
Dan Allah ki tashi mu tafi. Wannan mitan ni ta ishe ni gaba ɗaya. Ya ke ta nema ki lalata komai ne, ki tashi mu je dan Allah.
To wai a taƙaice ma me yake so ki gaya min da ke ta da jijiyoyin wuyanki?
So nake in faɗa miki illar da take tattare da bin maza.
To, na ji kuma na daina. Shikenan?
Kin ji magana, alhamdulillah kin ga yanzu Allah ya shirye ta a nan gurin ta daina komai. Kin ga sai ki tashi mu zo mu huce.
Zan je awo. Kafin na dawo ki ɗaura min abinci. Kin ji ba?
Ta ji ki.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Ki je.
Sharrin duniya ce, yarda an.
Hannatu, me yasa kike sawa kanki damuwa akan yarinyar nan Siyama? Kina da wani abu da zaki yi wa Siyama bayan addu'a?
Ba ni da shi.
To me yasa ke damun kanki da yawa haka?
Haƙƙina ne a kaina na nuna damuwa a kanta. Saboda iyayenmu amana suka bani, ni ce uwarta ni ce ubanta. Yaya za a yi ba zan nuna damuwa ba?
To hakan da kike ya hana Siyama aikata wani abu ne?
Wai yaya kake ƙoƙarin hana ni kare mutuncin yarinyar nan ne?
A'a, ni ba ina ƙoƙarin hana ki kare mutuncin 'yar uwarki ba ne. Kawai dai abin da nake so in nuna miki rashin amfanin damuwar da ke saka kanki.
Idan har zan buɗe idona na ga Siyama a halin da take ciki, to ba zan taɓa daina damuwa ba.
Kin san ni ba zan jure ganin ki cikin wannan damuwar ba ko? Dan Allah, dan Annabi ki daina saka kanki cikin wannan damuwar. Na fi so ki kwantar da hankalinki kamar yadda kowa yake rayuwa.
Sannu da zuwa.
Yawa san, barka da fitowa.
Ya. Barkanmu dai, ya kake?
Lafiya ƙalau. Gani nan da soyayyarki a cikin zuciyata niki niki.
Ko?
Baki yarda ba ne ba? Kina so in rantse miki?
A'a, ina dai zato ne.
To ai zato ba gaskiya ba ne ba.
Kaga, ni fa ba ma wannan maganar ba. Wai ya ake ciki da magana ma ina aka kwana ne?
Maganar mu? To. Ke kina ganin gidanku za su amince da auren mu da ke?
Ni ba ni da matsala da gidanmu. Tuntuni an gama wannan magana, yanzu kawai ka kaɗai muke jira.
To. Ni daman ba mai magana da Umma ba ne ba. Daman saboda Umma ba ta da lafiya.
Ina so in ga ta samu sauƙin ya sosai mai maganar da ita.
Allah sarki, to Allah ya bata lafiya. Da Allah idan ka ji kuma ka gaishe min da ita.
Amin amin. Insha Allah zan gaya mata.
Gafara dai.
Allah ya yi mana.
Amin.
Ba dai har ka sauke ta ba.
Haba, tun yaushe na riga da na sauke ta.
Oh, ka wuce ofis kenan.
A in dai da ke babu magana ofis a yau.
Ban gane ba.
Ai kawai ki jirace ni ga nan zuwa yanzu.
Ina kuma ina?
Inda kike.
Ina gidan kafa.
Wow, ai ga nan zuwa.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance doka ta.
Lukman, wai ya ake ciki ne aukai da Siyama ne?
Da akwai matsala ne.
Wace irin matsala?
Tarkon ƙauna ya kama ni.
Ana daɗe da sanin haka, tintin.
Kaga, malam fa ba wanda ka sani ba ne ba.
To wani iri ne?
Gaskiya ina son Siyama, amma gaskiya a halin yanzu ina da wadda nake so fiye da ita.
To wace ce wannan?
Hasina.
Hasina? Hasina dai?
Eh, ita dai da ka sani.
Wai tsaya, wai da gaske kake dan Allah ko da wasa?
Kaga, Usman, bari in gaya maka wannan magana a takaici. Ni gaskiya ina son Hasina. Ni dan duk duniya ne yanzu babu wata mace da nake ji zan iya rayuwa da ita in ba ita ba, domin ido na ya rufe.
Gaskiya abokina kana bani mamaki. To, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin, inda gaskiya kake.
Har zuciyata. Kakka manta fa kai amini na ne, dole in ma fata na gari.
To, in kana so na kawai ka so ni da abin da nake so, ni ita nake so yanzu.
In dai alkhairi ne, Allah ya zaɓa mana shi.
Ashe da gaske kake zaka dawo?
A, kamar ya ba gashi na dawo ba?
Ai ni na ɗauka wasa kake.
To ai dan wasa ma nake sauƙi. Gashi na zo, kaddara gaskiya ne.
Kai dai ka cika ganganci.
Ganganci kuma? Na me?
Kai yanzu baka tsoron matarka ta dawo?
Ai mata ta ba ta dawo yanzu ba, sai an jima can.
To kaddara ta dawo, in ta dawo me zaka ce mata?
Ni nake da abubuwan gaya mata masu tarin yawa.
Kamar?
A, ba ni da lafiya? Mantuwa nai? Na zo in ci abincin rana ne? Kin san ni gogaggen kin gane.
Aliyu baka da kyau.
Usman.
Nura.
Wai ya magana auren Lukman ne? Ko ya fasa ne?
Wallahi bai fasa aurenta ba. Kawai dai ya zo da wata magana ne mai sarƙaƙiya wadda ta ɗaure min kai.
Rikitaccen al'amari? Wanne iri?
Yanzu idan aka ce ma Lukman ya rabu da budurwarsa ya koma wajen tsohuwar budurwarsa wadda mijinta ya rasu kwanan baya, ya za ka ji?
Zan ɗauka ba don Allah ya sa zai aure ta ba. Kawai kwaɗayi ne da son zuciya.
Eh, da yawa abinda mutane suke fassarawa kenan.
Ai babu wata amsa sama da wannan. Saboda ya guji budurwa ya koma gun bazawara. Saboda ya ji labarin mijinta ya mutu yana so ya koma gunta saboda ya gaji dukiyanta.
Al'amarin ya ɗaure min kai matuƙa. Amma dai Allah ya kyauta.
Amin Allah.
Ni umma gaskiya magana na zo mai da ke.
To ina jin ka Lukman.
Dama ni gaskiya umma magana nake so mai da ke gaskiya akan magana aure na.
To wani abin suka kawo hanzari iyayenta?
A'a.
To
Kawai dai aure na da Siyama gaskiya umma na haƙura gaskiya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na rantse da Allah Lukman baka isa ba. Mu za ka ɗauka ƙananan mutane game da mu 'yan iska? Wane irin ka fasa? Wayan tambaye ka Lukman ko ka fara shaye-shaye ne?
Ni ba abin da nake sha. Hasali ni wajen 'yan shaye-shaye ma ni ba zuwa nake ba.
Kashe ni ka huta.
Ba wai in kashe ki bane umma. Kawai ki gaya wa su kawu su je su dakatar da maganan ni magana auren nan gaskiya babu ita umma.
Kai da Allah rufe min baki mutumin banza. To bari ka jin gaya maka.
Muddin kaga an fasa auren nan, ɗaya ne a cikin ko kai ko ita ɗaya ya mutu. Tashi ka bani guri.
Ni fa Umma fa gaskiya ni fa zan zauna da ita fa.
Haka ko za ka zauna da ita dai kai ka rasu. Amma sai ta zo. Ko ba za ka sa mu karanta ba. Ha? Ku ji min yaro zai ɗauka mana kwai tara tsina na? Yarinya yar mutunci, yar dattawa, yar manyan mutane. An ji an gama magana yanzu ka zo ka watsa min ƙasa a ido? Kai. Anya kuma ba wani abu ya fara sha ba kuwa?
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanya a tantance.
Waye?
Ya kiki magana kaskasa, yaushe Hannatu za ta dawo? Ba ita bace.
Ko dai Hannatu ce ta dawo.
Anya, ba na tunanin haka gaskiya a wannan lokacin.
Allah ya sa baki ku kai.
Za ki iya shiga ƙarƙashin gidan nan?
Eh, je ka duba.
Shiga, shiga. Wane ne wai? Aisha, ke ce a gidan lafiya ne ko?
Na'am, Aliyu.
Lafiya ne ko?
Lafiya ƙalau, ashe kuna ciki.
Eh, ina dai ciki, ina hutawa ne.
Allah sarki, Hanan ɗin fa?
Eh, na kai ta asibiti ne, ta je asibiti. Kafin ki zo maimakon ki kira ta a waya, ya kamata a ce kin yi waya kafin ki zo nan gida.
Wallahi ban yi tunanin zan zo gida ban same ta ba, shi sa ban kira ta a waya ba. Amma babu matsala, idan ta zo ka ce mata na zo ne. Bari ni in tafi.
Za ta ji.
Anya ma ba zan tsaya in jira ta ba kuwa?
Haba da Allah Zubaida. Ya sa ki zauna ki ta jiranta da Allah ki je in ta zo kya same ta.
Ai gani ne kaman gobe ba zan samu daman zuwa ba.
Ha.
To shikenan. Idan ta zo din sai ka gaya mata.
To. Su agulmata an tafi dangin Ibnu Salulu maskai wannan ta matsa mai. Mutum da gidansa. Kina ina? Kina ina?
Wace ce?
Aisha ce.
Ta tafi.
Ta tafi mana.
Har na ji daɗi.
Kin san menene? Hucewa zan gaskiya.
Ina?
Ofis mana.
Tun yanzu?
A so kike Hannatin ta dawo ta same mu? Kin san irin masifar wahalar da na sha kuwa? Ƙirji na har yanzu bugawa yake, hankali na kai na ma ni gaba ɗaya kaman ya fashe.
To ba sai ka mata ƙarya ba?
Ke ƙaryar fa ba za ta yi tasiri ba idan ta kama ki a cikin ɗakin nan. Ta yaya ƙarya za ta yi tasiri? Da Allah zo mu wuce ni ko ma zan.
Ka ganka?
To me da dawo da ke ne? Wannan wani irin abu ne?
Mantuwa ne.
Mantuwa kuma me kika manta? Ke da ko zama baki ba baki zo da jaka ba abin da kika zo da shi cikin gidan nan fa Aisha.
Idan Hanat ta dawo ka gaya mata. Hauwa a yawa ta haihu.
Da Allah idan kika fita ki mata waya ki gaya mata. Wannan saƙon a waya ma ki gaya mata.
Ba matsala, zan gaya mata kuma zan dinga kiran nata kamar yadda ka umarce ni.
A banza man kare.
Kai wannan cikakkiyar Ibnu Saluli ce. Ta matsa mini, ta matsa mini. Wai me take so da ni ne wannan ne?
Umma, dan Allah dan Annabi ki taimaka, ki taimaka min dan girman Allah.
Lukman, Lukman. Ha, wani irin taimako zan maka da gaske kake me? Sai ce mun kake ki taimaka min, ki taimaka min, ina jin ka.
Ni dan Allah dan Annabi a janye magana auren nan, dan Allah ki taimaka min Umma.
Ban san baka da hankali ba Lukman. Ashe kai sakarai ne sha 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 mara tunani?
Umma, ni ba zan ɓoye miki ba, kin fi kowa sani na fiye da kowa. Kin san ba zan taɓa yin abin da zan cutar da kaina ba ko?
O shine ni zaka cutar da ni? Na ce shine ni ka zo ka cutar da ni?
Umma, ina so ki gane ban taɓa yin komai ba sai da dalili. Wannan dalili ne mai ƙarfi shi isa ne haka.
Kaga, ka adana dalilinka domin zai maka amfani a gaba. Zai taimaka maka.
Umma, a gaban ki dalili na zai mun amfani ba sai an je ko ina ba.
Ina jin ka, gaya min dalilin naka.
Umma, zan auri Siyama ne a rashin Hasina, kuma yanzu Allah ya dawo da Hasina.
Awo, da can me yasa Hasinan da take son ka ta guje ka ta barka ta auri wani, sai yanzu da ta dawo ta rasa tudun dafa za ta dawo ta juya maka akala?
Umma, fi sabilillahi ki ma kin fi kowa sanin alaƙar da ke tsakaninmu yanda muka shaƙu da ita.
Yarinyar da baka aure ta ba tun tana budurwa, sai yanzu da ta zama bazawara shi ne zaka ce zaka auro ta ka kawo min ita? To ban lamunta ba.
Umma, a wancan lokacin Allah ne bai kaddara ba. Saboda har ta yi aure tana ɗakin mijinta akwai soyayya ta a cikin zuciyarta har kawo yanzu babu abin da ya canza.
To bari ka ji in gaya maka. Nan ma yanzu Allah bai kaddara ba, ba matarka bace. Kai, in takaita maka ba, idan ka kuskura ka aure ta ko bayan ba raina ban yafe maka ba.
To yanzu tafiya za ka yi kenan ka bani?
To yanzu ya za a yi ba ni dai labari.
Labarin me?
Yadda kike ji a yanzu.
Ji nake kamar yau sallah.
Good.
To kai fa ya kake ji?
Ji nake yi kamar mun yi aure.
Ya zan gane haka?
Gani ga ki a tare a cikin ɗaki ma.
To ɓangaren tsoro fa?
Eh to gaskiya dai a wannan ɓangaren ji na nake kamar ina tare da matar soja.
Ka fiye tsoro da yawa.
Kin ga laifina?
To zato kake ka yi daidai kenan?
Ke ma kin san na yi daidai fa.
Idan da ka yi daidai ka san ai kai ma ni zan fara faɗa.
Yanzu kenan da kina nufin ban yi daidai ba.
Eh mana.
Me yasa to?
Ka raina soyayyar da nake maka.
Wa ya gaya miki?
Yanayin ka akalla ya nuna haka.
Idan ki bai nuna miki daidai ba ba.
To ai yadda ka nuna kuma haka na gani.
Ke kin san ko tarayya da matar soja? Akwai matsala.
To ashe baka yadda soyayya ta za ta baka kariya ba kenan.
Na yadda mana haba. Ke ma kin san soyayya ki tana nan a saman komai nawa.
Haka kake faɗa, amma dai ban ga alama ba. Dan Allah ni dai kar ka min daɗin baki.
Look, mu ban maganar haka dan Allah. Mu je mu yi abin da ya kawo mu.
Nura, maganar auren Lukman ce take min yawo a zuciya. Na rasa yadda zan yi in cire abin a cikin zuciyata.
Usman kenan. Ai baka saka cire ta a ranka ba.
Saboda ni.
Saboda kai ne babban abokin angon son zuciya.
Nura, wannan maganganun da kake yi kwata-kwata ba su kamace ka ba.
Don me zan daina faɗa? Ƙarya na yi? Kai ka fi kowa sanin abin da nake faɗa gaskiya ne.
Wa ya buƙaci gaskiyarka? Ko na gayyace ka na ce ka zo ka gaya min gaskiya akan wannan lamarin?
Ko kana buƙata ko baka buƙata, ni dai ba zan fasa gaya maka.
Kar ka manta, duk irin rashin jin daɗin da kake ji a ranka, ina jin sa a raina fiye da wanda ma baka tunani.
Idan baka jin daɗi, to kai wani abu mana.
In yi wani abu kamar me? Me kake so na yi?
Ai kai ka fi ni sanin abin da ya dace kai.
Duk abin da zan yi, ban isa in hana shi auren nan ba.
Ka gaya masa gaskiya mana. Ba daidai ya yi ba, bai kuma kyauta ba.
Nura, wallahi na kyamaci auren nan fiye da yadda baka tunani. Shi kansa Lukman na nuna masa rashin jin daɗin auren nan, amma ya yi ko in kula da ni.
Duk yadda Siyama ta kai ga son Lukman, amma sai da ya yaudare ta, Allah waddaran wannan soyayya.
Nura, ka daina faɗin haka. Wannan maganar da kake faɗa kwata-kwata bata kamata ka dinga faɗin wannan maganar ba.
Gaskiya ne mana. Dole mata su riƙa cewa namiji ba ɗan goyo ba ne.
Nura, kana da sanin cewa Lukman in ya ji kana faɗin irin waɗannan maganganun, ka san zai jawo shinka?
Ya ji mana sai me? Shi ba wata ya ɓata wa rai ba.
Barkan ku ne. Nura. A garin.
Gajiya.
Usman.
Yanzu Usman yake bani labarin za ka yi aure.
Eh, insha Allah.
Na yi mamakin yadda kuɗi suka rinjaye soyayya a cikin zuciyarka.
Haba Nura, wannan wace iriyar magana ce kake faɗi haka? Da Allah ka daina faɗa irin wannan magana. Haba da Allah.
Kuɗi ka bi, shi yasa za ka aure Hasina, kuma wannan shine mafi girman kuskure wanda za ka aikata. Wallahi irin ku ba su dace da soyayya ba. Wallahi da irin auren nan kwara ma ban yi.
Hello Hannatu.
Aisha, ya ne?
Wai kina ina ne?
Unguwa na je ni.
Ni ma yanzu daga gidanki nake, na je ba nan.
Eh, gani a hanya zan koma gida.
Turƙa shi. Wallahi ni ko ba zan koma gidanki yanzu yanzu ba.
Ba za ki dawo ba?
A'a, ba zan dawo ba wallahi.
To yaushe za ki zo?
Idan na samu lokaci zan shigo, amma dai gaskiya yanzu ni ba zan dawo ba.
Ok, to ba matsala. Na gode.
Ok, to shikenan.
Daɗi kashe ni.
Ke? Hawa, ai da kin cuce ni kuwa.
Idan na maka ne.
Ah, idan kika mutu yanzu mana.
To me zai faru?
Ba zan yafe miki ba.
To ai ba kes.
Kamar ya ba kes?
Dan kai kaɗai baka yafe min ba to. Ni ba na jin komai ai.
Ki a zaton ki kina ganin haƙƙina ba zai iya kama ki ba?
Ko ɗaya.
Me kike nufi?
Kuma baka yafe min yanzu ba, dole gaba za ka yafe min.
Haka muka yi da ke?
Na san dai ba za ka yafe min ba duk irin girman laifin da na maka.
Kin canka kuma fa.
Ko da yake ma, ni kai kaɗai ne ba za ka yafe min ba, kai kuma har matarka ma ba za ta yafe ma ba.
Me yasa kike wannan tunanin ne, Siyama?
Saboda tana ɗauke da cikinka, kuma sannan kana bin ƙanwarta.
Look Siyama, ba fa ni kaɗai ba ne nake cin amanar nan. Cewa zaki muna cin amanar juna ba.
Sannunku da cin amana ta.
Continue, ina jin ka.
Kai, Siyama, ina ganin fa ba ƙaramin ganganci muka yi yadda muka saki jiki a cikin ɗakin nan. Ko da yaushe fa Hannatu za ta iya dawowa.
To tafiya za ka yi kenan.
Gaskiya dai. Ina gani kawai zan tafi ne, idan ya so zan miki waya. Sai mu haɗu gaskiya inda muka saba haɗuwa saboda hankali na ƙi kwanciya gaskiya.
Hasina, gaskiya ke ba wadda zan ɓoye wa bacci ba. Yin aure na da ke ya jefa ni a cikin garari.
Garari kuma?
Wannan shine karo na farko da na fara sa in sa da mahaifiyata. Kuma ke kin san ba ƙaramin so nake miki ba dan ina son ki ne.
Na sani.
Mahaifiyata ta yi fushi da ni. Na rasa yadda zan yi.
To yanzu ya muke ciki?
Ina nan akan bakana. Zan san da hanyoyin da zan bi in lallaɓa ta don in ga ta amince da auren mu.
Kai ma ka san ina son ka. Ba sai na gaya maka irin kamun tarkon ƙaunar da yi min ba. Kai shaida ne kuma ka san haka.
Na sani. Shi yasa na jajirce don in ga ta amince auren mu.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin. Hasina.
Na'am.
Ina buƙatar ki taimaka min ta kowace hanya da addu'a da duk hanyoyin da kika san za ki taimaka min.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka. In Allah ya da za ta amince insha Allah.
Kai, abokina, babu abin da bana samu a gurin yarinyar nan. Kai, abin ma da ban yi tunani zan samu a gurinta ba wallahi ina samu.
Me bambancin abin da dai kai zan ce take ma da wanda matarka take ma?
Babu.
Amma gaskiya ka cika mu.
Kai, yanzu in gaya ma zance tana gidana tana jiran wayata kawai take jira. Tana can gidana.
Ka ce yarinya ai harka ce kawai baba ka saita min ita nema mana.
Ya kake wannan maganan ne? Haba da Allah. Auren ta fa zan yi. Ya haka wai?
Aure kuma kaga da Allah in za ka yi mulle ka yi mulle ba ma wani magana aure. Ni ba ka rena ma hankali ba.
Ni zan raina ma hankali? To na raina ma hankalin ka kama kanka ba.
Kai ko abu kake ne?
To ai sai ka duba gani in ka san ina shan wani abu ko?
Kaga kawai mugunta kake so kai mun. Kana son kai mun rowa ne kar na samu ni ma in yi abin da kake yi kawai shine mana. Ka ga mun wani auren ta zaka.
Malam ni bari in yi je in sauke ka kawai ka dame ni ma gaba ɗaya.
In ma baka saita mun ba ni zan saito kaina. In dai mace. Kuma ka san ba a kishin mace a bariki ko?
Eh to ita dai tasha ai wani abu ne in ka iya alalan gera ce fa shekara nawa ana yi kuma har yanzu bata kwaɓe ba.
A'a to ai yadda muke yin ta ba mai kwaɓewa bace.
To ai shine in dai zaka bi Allah ka bi manzansa ka bi iyayenka ai ka yi furi.
Gaskiya ne.
To ai shi iyalin ma ana kyautata musu.
Ko ma ta mubarikin ma Ta mubarikin ma ai ba irin tasu bace.
Wai diya na ganka a wani yanayi ne, a wani rikici. Me yake damun ka ne?
Usman, ina cikin matsala gaskiya.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
Akan auren nan da zai ina cikin tashin hankali.
Me yake tayar maka da hankali?
Kowa ya ki goyon bayana akan wannan auren. Kowa in naje mai da magana sai in ga baya tare da ni. Kai kaɗai ne kawai kake tare da ni.
To a shawarce ya kamata ka haƙura da magana auren nan.
In haƙura fa ka ce?
Ka haƙura mana. Lukman, ka zaɓi kenan ka ɓata da kowa? Ya kamata a ce tun yanzu ka gane cewa wannan auren da za ka yi ba alheri ba ne ba. Tun kamun ranar zuwan auren.
Kaga, ni fa bayan da zan yi ne. Tarkon ƙauna Hasina ya kama ni. Gaskiya bana ji zan iya rayuwa ba tare da ita ba.
Lukman, kana so ka ce min kenan ka zaɓi ka ɓata da kowa kenan a kanta?
Ba ni na zaɓin ɓata da kowa ba. Kowa ne ya nemi ɓatawa da ni.
Lukman, matsala kuwa yanzu ka fara shigarta, matuƙar baka zaɓi abin da ya dace ka yi ba.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Mama, Mama, me yake damun ki ne haka? Kin san halin da kike ciki yanzu baya buƙatar damuwa.
Wallahi ba komai.
Ya za ki ce min ba komai? Bayan ga damuwa nan na gani a tare da ke.
Wallahi abin da ɗan uwan nan naki Lukman yake min ne kawai yake damuna.
Me ya miki?
A wai saboda wannan tsohuwar budurwar tasa da ta yi auren nan ta fito bazawaran nan, wai yanzu kuma ita yake so.
Hasina kenan. To amma shi yaya me zai yi da bazawara?
To ga neman hanya dai yan nan. Ni ma na ga ga yarinya sabuwa fil a ledarta, ku mori ƙuruciyar ku tare ku tsufa tare, sai ka je ka ɗauko wanda kuncan wani.
Gaskiya mama, ke ya kamata ki tsaya akan maganan nan. Bai kamata ba.
Bari to ya shigo, zan sake jajircewa in gani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kin dawo?
Na dawo.
Sannu.
Yawwa. Kin gama abincin ne?
A'a, ban gama ba.
To me yasa?
Ba komai.
Kin tsaya shashanci ko?
Shashancin me?
Eh mana, tun yaushe na fita daga gidan nan? Tun ɗazu ko kuma yanzu na fita daga gidan? Siyama, wai yaushe za ki hankali ne?
Wai ni ko mene laifi ne? Yaushe zan daina zama mai laifi ne a wurinki?
Sai ran da kika canza wannan halin naki, tukun za mu daidaita da ni da ke.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu ya kan shiga tsakani.
Kowa ya ce shi kaɗai dai.
Shi kaɗai zai mutu kuma ba?
A haka ma za ka ce?
A to me kake so in ce? Kai ni matsala ta da kai ka fiye kwaɗayi wallahi Bashir.
Kai kuma shegen ruwa tsiya ba.
Ni bari ma dai in kira ta.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kasance, sun watsi sai a sanya a tantance. Sharrin duniya
Kai abokina no amsa fa.
To ko dai ba ta kusa da wayan ne?
Ba mamaki gaskiya ba ta kusa da wayar, dalili kuwa shine matata ta ban mata girki, ba mamaki tana kicin ne ita kuma tana ta yi.
To kaga ko gaskiya idan bata ɗauka ba, wallahi akwai matsala. Saboda kaga mission is fail.
A no, ai ko zan kira ta sau 100 bata ɗaga ba, zan ta kiranta Bashir har sai ta ɗaga. Ai ba zan yadda a cin mana ba.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kasance.
Liliya?
Kuka ake yi, Kowa yana cewa ina.
Kamfanin Yar Aro Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Wallahi sahura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta! Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabo shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani.